بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, masu bibiyanmu a wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana bibiyan mu, wa ma zilna hatta al'ana natahaddath anil waqfi wal ibtida. Muna magana akan ahkam na al-waqfu wal ibtida. Mun yi maganganu da dama akan abin da ya shafi alwaqfu wal ibtida. Yau in Allah yadda maganan da za mu yi shine za mu yi magana akan alwaqfu alhasan. Idan mun ce alwaqfu alhasan shine tsayuwa mai kyau, mana in mutum yayi wannan yayi kyau. Mun yi magana alwaqful kafi, yuqalu lahu alwaqful kafi aw alwaqful jaiz aw alwaqful mafhum aw alwaqfus salih. Wa amma hadha fa ismuhu alwaqfu alhasan, ma'ana tsayawa wanda take mai kyau. Idan ma huwa alwaqfu alhasan? Yuqalu huwa alwaqfu ala ma tamma ma'anahu. Huwa alwaqfu ala ma tamma ma'anahu shine ka zo ka tsaya akan abun da ma'anarsa ta cika. Lokacin da na tsaya a kansa, idan an ji ma'anarsa, a ji ma'anar cikakka ce, ta cika. Wa huwa alladhi yusamma bil waqfi al hasan. Idza tammat ma'anahu huwa al waqfu al hasan. Qala wa yata'allaqu bima ba'dahu ma'anan wa lafzan. Ha? Huwa alwaqfu ala ma tamma ma'anahu awwalan, ma'ana ta cika. Abu na biyu, wa yata'allaqu bima ba'dahu lafzan wa ma'ana, yana haɗe da abun da yake bayansa a lafazi, suna haɗe a lafazi, a ma'ana suna haɗe a ma'ana, ma'ana sun haɗu a lafzan, sun haɗu a ma'anan. Idan sun haɗu a lafzan suka haɗu a ma'anan, yusamma alwaqfu alhasan. طيب، ويتعلق بما بعده لفظا ومعنى. ما معنى، ما المراد بالتعلق بما بعده معنى ولفظا؟ قال والمراد بالتعلق اللفظي، abinda ake nufi a ce ya ta'allaka da shi a lafazi shine at-ta'alluqu min jihati al-i'rab, a samu haɗuwa, sun samu suna da alaka, sun haɗu, suna da kusanci da juna a ɓangaren i'rabi, to shine ake ce masa at-ta'alluqul lafzi. To wannan shine cikakken li'irabi ko kuma ta'arifi na al-waqful hasan. Idza qulna laka aw idza qila laka ma huwa al-waqful hasan, taqulu huwa ma tamma ma'anahu wa yata'allaqu bima ba'dahu ma'anan wa lafzan, wal murad bit-ta'alluq al-lafzi at-ta'alluq min jihati al-i'rab. Tayyib, hukmuhu, menene hukuncin alwaqafu alhasan? Domin kowane abu yana da hukuncinsa. Menene tsaya hukuncin tsayawa akan waqafu alhasan? Idan yuhsinu alwaqfu alaihi, yana da kyau ka tsaya a kansa, ma'ana in ka tsaya a kansa yana da kyau, baka bata karatu ba. Me yasa? Li ifadatihi alma'ana, saboda mun samu ma'ana. Alwaqafu ala alwaqf alhasan idan fihi fa'ida, saboda me? Mun samu fa'ida ta alma'ana. Amma idza waqafta alaihi wala yuhsinu al-ibtida bima ba'da, ba za ka fara kuma da abun da ke bayansa ba. Idza qulna, mun yi ta'arifi na alwaqafu attam, alwaqafu alkafi, su yana yiwa mutum ya tsaya saboda lafzan da ma'ana, kuma idan jaza lahu mubasharatan an yastamirra bil qira'a, a wancan ya halatta ya ci gaba, shine al-ibtida bima ba'da.
أي بعد الحرف الموقوف عليه. وأما هذا إذن ولا يحسن الابتداء بما بعده, baya ingantuwa mutum ya fara da abin da yake bayansa. Idan balla budda min i'adati al-kalima til mawqufi alaiha aw kalimataini, ba makawa mutum ya mai da kalma guda, kalma biyu wanda yake da ma'ana. Ma'ana akwai abin da mutum zai dawo ya mayar din ma ya zama bai ba da ma'ana ba. Wannan sai a misali za mu kawo shi. Ma'ana idan ya tsaya, to sai ya koma ya ɗauko kalma ɗaya ya jona, kalma biyu ya jona, kalma uku. Idan wanda zai ba da fa'ida cikakkiya in yayi wannan, to wannan hukuncin yayi. Hatta yatimmal ma'ana, har ma'ana ta cika cip cip, ma'ana kada a samu matsala. Illa idza kana alwaqfu ala ra'si ayatin, illa idza kana alwaqfu ala ra'si ayatin, ma'ana sai dai in tsaya wanda kai ka tsaya akan aya ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, wama ila dhalika. وقفت على رأس الآية ثم وقفت أيضا على رأس آية أخرى. إذن هذا ما فيه إشكال، إلا إذا كان الوقف على رأس آية فإنه يجوز الوقف عليها. Anan kan ya halatta ka tsaya a kanta. والابتداء بأول الآية التالية مطلقا. Ayan da ke bayanta sai ka fara da ita kai tsaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, waqaftu. الرحمن الرحيم. إذن وقفت على آخر الآية، على رأس الآية، ثم بدأت بأول آية التي تليها. هذا جاز مطلقا. وإن كان هناك تعلق لفظي ومعنوي، أي ولو كان هناك تعلق لفظي ومعنوي. Koda a nan kan mun samu alaka ta lafazi, mun samu alaka ta ma'ana, in dai ƙarshen ayoyi ne, kan aya ne, wannan ya halatta a yi haka. Limadha? Li'annahu sabata anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu yaqifu ala ra'si kulli ayatin. Nan za mu tsaya, in Allah ya yarda a darasinmu na gaba za mu dora. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.